A Najeriya an sha samun wasu rahotanni da ke yaɗa cewa jami'an tsaro na goyon bayan 'yan bindiga a cikin wani daji. Wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta yana cewa sojojin Najeriya na marawa 'yan bindiga baya da aka gano a cikin daji. Binciken ƙwaƙwaf na Zagazola Makama ya tabbatar da cewa wannan batu ƙarya ne kuma an yi domin ruɗar da jama'a ne. Wannan ba shi ne karon farko da ake samun irin wannan matsala ba, wanda ake yaɗa bidiyo da ke tayar da hankula da saka shakku a yaƙi da ta'addanci. Irin wannan bidiyo da ake yaɗawa na ƙara jawo tasgaro kan yaƙi da ta'addanci da ake ƙoƙarin yi a Najeriya, musamman ga jami'an tsaro. Rundunar 'yan sanda ta musanta raɗe-raɗin cewar jirgin saman ya kai kayan abinci ko makamai ga 'yan bindigar a jihar Kogi. 'Yan sanda sun bayyana cewa jirgin ya shiga aikin yaƙi da 'yan bindiga ne tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro da 'yan banga a Obajana. Rundunar ta buƙaci jama'a da su daina yarda da labaran ƙarya, su riƙa sauraron bayanai daga hukumomin tsaro tukunna a koyaushe domin gujewa faɗawa irin wannan tarko. Majiyoyi sun gano cewa bidiyon da ake yaɗawa ya fara bayyana ne a farkon shekara ta 2024 daga rikicin Darfur na Sudan kuma ba shi da alaƙa da Najeriya. Masana sun ce irin waɗannan hotunan na ƙarya suna karya ƙwarin gwiwar dakarun yaƙi da ta'addanci, suna kuma ƙara yaɗa tashin hankali a al'umma. Sannan an ja hankalin jama'a da su daina yaɗa bidiyoyi marasa tushe saboda hakan na taimakawa 'yan ta'adda ɓata ƙoƙarin jami'an tsaro. Bincike ya ce ya kamata a jajirce wajen ƙaryata labaran ƙarya tare da tabbatar da jama'a samun sahihan bayanai masu inganci.